أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده سيدنا ونبينا النبي الأمي وعلى آله الطاهرين وصحابة الأكرمين كلهم صلاة وسلام أتمان الأكملان دائمين متلازمين إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi watan Ramadana awwaluhu rahama wa awsatuhu maghfira wa akhiruhu itqun minan nar. Shi watan Ramadana farkon shi rahama ce, za a kasa kowa ya doka ya sha rahama. Ita kuma ana shiga aljanna ne da rahama Allah, ana raban matsayinta ne da ayyuka. To wannan rahama abinda ake so kowa ya ƙoƙari ya samu irin wannan rahama wadda ake rabo a cikin wannan wata, tunda Allah subhanahu wataala kowace sahiya sai an gafarta wa mutum 600,000, shi san mil kenan. Ya kamata ka tsinci kanka, ni da kai mu samu kan ciki waɗanda ake gafarta ma a cikin wannan wata mai ɗimbin albarka. To Allah ka ba mu irin wannan abubuwan da ake na gafara da alkhairin da ake samu da rahamar da ake samu, to duka Allah ka iya muna. To abin da ake so dai ga mai azumi, idan watan azumi ya kama, na farko dai ana son yawaitar da sadaka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus sadaqati, mafificin sadaka, sadaqatun fi shahrir ramadana, wadda an kai a cikin watan azumi. Idan mutum ya bada sadakar $1, to Allah zai mai lunka mai ita kamar ya sadakar $70 ne. Yadda ka san komai lunkin bilunkin ne ake yi cikin watan Ramadana, duk abu ɗaya mai da bakshi ake yi 70. To da haka ake son mai kana iya, in ma kana da hali dukiyarka in za ka fitar da zakka, kana iya ce ka mai da tsarin zakka ka ko da ba shi ne watan ka ba, ka mai da shi a cikin watan Ramadana domin ka samu irin albarkar da ake samu, saboda baka san irin yadda zaka iske talaka ka faranta masa da rai su ji daɗi su yi farin ciki, ƙarshen ta shine a gafararka. Wani baka san irin ciki yanda yake yayi azumin nan ba. Shi yasa ake sa a tuna bayan kai ka ci ka koshi, ka tuna akwai ɗiyan marayu, akwai talaka, akwai waɗanda suna nan baka san yadda suke ini da azumi ba. An shiga cikin wani yanayi, duniya discount an ka samu, duniya ƙasa take yi yanzu ba sama take yi ba. Da haka kina al'ummar musulmi sai a yi ƙoƙari a kula. Abu na biyu shine qiyamul laili, a tashi a cikin dare a yi ta qiyamul laili, nafila raka'a biyu tamkar sallar farilla na a cikin wata da ba na Ramadana ba. Da haka kina ake son wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan asa ayyuba suka rabbuka maqam mahmuda. Haka Allah madaukakin sarki ya ce manzo Allah cikin wani dare ka tashi ka kankantar da kanka, tabbas Allah zai kai ka matsayi abin godiya. Ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila. Manzo Allah ya zo ya kwanta lulluɓe cikin bargo, Allah ce mai shi tashi cikin dare shi ta qiyamul laili. Ashe kaga qiyamul laili shine kankantar da kanka, kamar da kanka ba kowa ba, kuma ita ce gagara ba da duk mutumin da ka qiyamul laili wallahi sai ya yi ƙarfin kowa a duniya. Kuma sannan abin da aka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalul ibadati, ka tashi cikin dare mutane suna kwana ka tashi kai sallah. To shine ake so wanda kowa an Allah ba shi dama ya yi ƙoƙari ya aikin. Abu na uku shine wardul qur'ani, kamar da karatun alqur'ani ya zane maka kamar wuridi. Kana iya ka tsara karatun alqur'ani in kaga kana da ayyuka, in ka yi sallah asuba ka karanta shahi 4, da azhar shahi 4, da la'asar shahi 4, da magriba shahi 4, kenan kaga ka sa hizibi a ini, kenan kaga kwana 30 ka sabke alkur'ani. In kuma ka iya shahi takwas takwas, to alhamdulillah ka gani huzubi 4 kenan. In ka iya shahi 12 kenan, alhamdulillah huzubi za ka samu huzubi shida shida kenan. To haka ake so dai yanda mutum dai kamata ya tsara karatun alkur'ani. Shi kuma qur'ani kitabun azizun ne, shi Allah madaukakin sarki ya ce anzalnahu, mun saukar da shi ne shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani wuri cikin watan Ramadana, a wani wuri wanda ake ce mishi Baitul Izza. To sannan an ka fara saukar da shi guntu guntu kaɗan kaɗan har aka yi shekara 23 ana saukar da manzo Allah wannan alkur'ani. To shine baka da wani abu wanda zaka burgiya, wani abu wanda za a ce a babban dustur kamar alkur'ani. Sannan abu na gaba iftaru sa'im, kamar taimaka ma masu azumi su samu abin da za su buɗe baki. Bayan nan hadisi ismu dama'ir ne wannan wuri, ana son bayan an taimaka musu kuma a taimaka musu da abin da za su yin sahur. So da yawa muke taimaka masu buɗin baki, mu taimaka masu yin sahur ba. To kaga wani mutum zai iya samun illa ko ta rashin lahiya saboda rashin yin sahur. Shi kuma sahur abin da ake so, manzo Allah na ce tasahuru fa inna suhur fihi barka, a zan yin sahur domin sahur akwai albarka gare. Wani wuri annabi ya ce madalla da abincin sahur shine dabino. Da haka kenan ko da dabino ka samu ko ruwa ka sha kai sahur, to alhamdulillah. Ana so dai a yi ƙoƙari a taimaka ma Masu azumi wajen ɓangaren sahur da wajen buɗin baki, domin Annabi ya ce in ka taimaka musu wannan wuri, to kamar kai ma za a baka lada daidai da yadda mai azumi ya da azumi ba tare da an rage mishi lada. Sannan abu na gaba, kiswatul faqir. Ɗiyan talaka suna nan, in Allah ya baka dama, kai kana da hali, kana iya ka sai shadda guda 100 ka ɗumka duk ka raba ma miskinai talaka, ka faranta musu dare. Yanda kake so kai ma kai haske, to ka haska kasuwar nan, abu shine abu mai kyau. Sannan kaga ranar sallar idi, manzo Allah ya umarni cewa ranar sallar idi in baki da mace, in ba ta da tuhahi a baya, ta aro na kuma abu ke ta tafi masallaci idi. A shi kaga wannan ana aza su ne bisa hayya wadda ya kamata su amfana da ita, su gane cewa ana sa a taimaka ma mutane, a faranta musu da ɗiyan marayu suna nan ba su da kaya, sun san baban su ne ke kaya, yara su sai kaske sun shiga cikin wani yanayi. In aka taimaka musu aka faranta musu dare, wallahi Allah zai sa ma albarka, arzikinka zai ɗaukaka. Annabi ya ce duk wanda ya ruha mu musulmi asiri, ya ruha ya tuhayar da shi, shi ma Allah zai tuhayar da shi da gidan aljanna, kayan gidan aljanna. Sannan abu na gaba shine zikirullahi. Ana sa a yawaitar da ambatan Allah, istighfari, karatun alqur'ani, wanda manzon Allah sallallahu alaihi su ne laƙulƙunan da yake ba mutane. Ya ce kai na baka lazimi zikiri, kai na baka kaza, ce ya Mu'azu, ya Mu'azu inni uhibbuka, Mu'azu ni ina son ka, amma la ta ana kakka bari yin addu'a bayan kowace sallar ta farilla, Allahumma inni ala zikrika wa shukrika husni ibadatika. Ashe waɗannan kaga abubuwa ne ake koya mana education. Shi yasa hanyoyi na sufaye bayan Allah, wannan ɗariƙoƙi da kake gani, ba wai an baka an ce take istighfari, salatu annabi, ba wani abu, ba wani sabo abu. A'a, manzo Allah ba ya fara ba da, manzo Allah na yake ba da, shi ma an ka koya maka, kai ma ka riƙe kai tai, in ka riƙe kai ma zaka ci riba. To wannan sannan abu na gaba na bakwai shine silatul arham, sadar da zumunta. Dangin ka, ka rinka sadar zumunta da su. In baka iya zuwa wurin su ba, ka ɗauki wani abu wata Ramadana ya aika, ka aika ma waɗansu kuɗi, ka aika musu abinci, ka aika musu sukari, ka aika musu duk abin da ya kamata. In sun kai farin ciki, to shikenan ka sadar da zumunta. Annabi ya ce silal arhami walau bis salami, ku sadar da zumunta ko da ce assalamu alaikum. Sannan kuma tadabburul qur'ani, a zan zama inda ake tafsirin alqur'ani, ake fassara ma'anonin alqur'ani, ake so a gane alqur'ani, a lura da karatun alqur'ani domin a amfana ni da kai duka duniyar mu da lahirar mu, sai inda za mu zama. Duk inda mun ka zanna ran tashi alƙiyama, wallahi sai an nuna mu gaban Allah. In an ka ce kai zaman ka daga wurin kiɗe kiɗe sai wurin sabo Allah, babu inda za ka zanna ka saurari magana Allah, kaga akwai haɗari cikin wannan. To wannan ana son mutane su mai da hankali a cikin wannan. Sannan abu na tara shine salatu tarawih. Wannan sallah da ake yi, manzo Allah suna ce man qama ramadana imana wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Duk wanda ya tsaye wannan cikin wata Ramadana, sallolin nan da ake yi, sallah a shamkin nan, sallar tarawih kin nan, a yi su tare da kai, to har a kare su har watan Ramadana, duk zunubin ka gaba ɗaya Allah gafarta ma shi. Sannan kuma raka'a bikin na nafila tamkar sallar farilla suke. In mutum ya sallar isha'i tare da jama'a, kamar ya isha'i 70 a cikin wani wata ba wanda ba wata Ramadana. Haka azur in ka yi ta, kamar kai azur 70 a cikin wani wata wanda ba na Ramadana ba. Haka ma la'asar, haka ma magariba, haka isha'i, percentage ake yi. Da haka kenan wannan garabasa ce, wannan dama ce, kan mu barta. Yanzu misali ranar Juma'a da Airtel take ba da bonus, kowa ba ƙoƙari shi mega ba. To ga Allah yana rabon bonus cikin watan Ramadana, kowa ya ƙi mega. Nafila ita ce mega, sallah ita ce mega, da kayan shi kenan ka samu bonus kenan. Da haka mu yi ƙoƙari mu samu irin wannan. Babu mai sai ya sa kuɗin shi kawai minute kawai ya sa su, ya ce kawai shi bashin minute kawai da ya sa su haka zai apple. Yanzu yana ganin ba za su samu biyan buƙata ba. Amma in ka yi minute kuma ka yi mega, sai ka samu data da yawa, ka samu abin da kake buƙata. Da haka kenan ake son yi waɗanga abubuwa. Sannan abu na gaba, addu'a. Malamai sun ce kowane yana da lokacin da ya kamata ya addu'o'i. Kaga lokacin sahur in ka yi addu'a sai Allah ya amsa. Lokacin buɗe baki in ka yi addu'a sai Allah ya amsa. Lokacin da ka tashi ka yi qiyamul layl in ka yi addu'a sai Allah ya amsa. Lokacin da ranar Juma'a, lokacin da limai yake huɗu ba Juma'a, in ka yi addu'a sai Allah ya amsa. Lokacin da ake kiran sallah in ka yi addu'a sai Allah ya amsa. Lokacin da ake iqama in ka yi addu'a sai Allah ya amsa. Abinda ake so a yi ma addu'a ado, farkon ta salati, tsakiyar ta salati, ƙarshen ta salati, wannan ita ce addu'a karɓaɓɓa. Ta haka kenan tana da matsaloli, kana da abubuwa, wannan dare occasion ce ta samu gare ka, ita roƙo Allah. Shi Allah naci yake so. Allah madaukin sarki ya ce ma manzo Allah: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watu da'i iza da'ani. Idan bayu sun ka tambaye ka game da ni, ka ce ni ina nan kusa, ina karɓa addu'a mai addu'a in ya roƙe ni, amma da sharaɗi. Allah madaukin sarki ya ce fal yastajibu li, su karɓa mini, Kakana za mu karɓa ma Allah wal yu'minu bi, mu imani da Allah. Imani da Allah wani abu ne mai faɗin gaske. In mun ce za mu faɗe shi to za mu ce lokaci, sai dai mu imani da Allah. In mun ka roki Allah mu tabbata da Allah ya amsa, to wannan abu shike ne kuma Allah ka amsa mana. Da haka ake son mu dage da irin addu'o'i. Sannan ana son kuma sallar luha, wanda ya tashi ƙarfe 8 na safe ko 9 ko ƙarfe 10 sai ya nafiloli, ko raka'a 4 ko raka'a 8. Wannan su ne abubuwan da ake so mai azumi ya kula da su. Abu na ƙarshe shine aikin umara. Umara cikin watan Ramadana tana da ladar gaske, tana kankare zunubai, tana ba da Allah na kankare masu. Annabi ya ce duk wanda ya yi umara a cikin watan Ramadana kamar ya yi haji na tare da ni. Annabi ya ce kuma in ku yi aikin haji ku bi shi da yin umara. To umaran na abin da ake so masu tahiya wajen umara su san sun taimaka ma yan uwansu, kuma kau ka tahi da niyya in ni tahiya ta kaga na tahiya ta Makka dangina ba za su dame ni ba, ba za su yi kaza. Wannan kaga kuɗin nan da zaka je umara ka raba ma dangin ka su yi farin ciki ya ka je ka umara, in dai baka san ka taimaka musu ba. Ana so a yi umara, kuma ana so a san ka'idar umara ya take. Ita umara tana da sharuɗa, tana da abubuwan da ake so mutane al'ummar musulmi su kula da su. In za ka tai umara ka sa akwai abubuwa guda uku tare da kai. Na farko akwai ziyara, kana so ka ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, ka zo rauda, domin nan bakin ƙofa daga nan za ka shigo babu salamu. Babu salamu za ta karantar da kai wani tarihi. Nan ne lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kashe gumakan kahirai, an ka ɗauko Hubal an ka aje bakin wannan ana taka shi da a gwada musu duk abin da bauta wanda za ka yi ba na Allah ba aikin banza na. To ka ganin ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma daga nan sai ka shiga rauda. Rauda ita ce manzon Allah ya ce ma baina baiti wa munbari raudatu min riyadil janna. Kana cikin raye sai ka shiga aljanna ta ni'ima baka mutu ba. Nan duk wanda ya shiga na wuri ya shiga aljanna. Annabi na kwaɗi nan na tsakiyar fadama aljanna take. Kenan kaga tun da nan duniya ka samu kai wannan aiki, daga nan kuma zaka tahi ka ziyarci makabarta, ita ce Baki Algarkadi, ka zo ka gani, ka zo ka yi addu'a. Sannan kuma gashi ka zo Jabalul Uhud, ka hau dutsen Uhud, dutse na wanda an ka ɗauko da gidan aljanna an ka kawo shi duniya, wanda manzo Allah ce Jabalul Uhud yuhibbuna wa nuhibbu, dutsen gidan aljanna yana son muna son shi. Kai bayanai dai suna da yawa, sai dai ana yi dan takaita dan sauran abin da aka so al'ummar musulmi su kula da su su yi su. Kuma umaran nan a san cewa tana da rukuni guda uku. Na farko dai an ka tashi daga Madina an ka zo Zulhulaifa aka yi wanka aka sanya harami aka yi niyya, to daga nan za a ɗauka talbiya. In an zo garin Makka sai a tsaye da talbiya, sai a zo a yi dawafi. Bayan yi dawafi za a yi Safa da Marwa. Bayan a yi Safa da Marwa sai kuma a yi aski. Shikenan umara ta ƙare. Dama ɗaya rana ne ake yin ta, sai sauran dawafi da zaka yi lokacin da ake tahajjudi. Kai ka yawaitar da dawafi saboda kai ka to da ƙasashe na su kuma sun saba da dawafi ko da wani lokaci. Shi ake so mai umara shi kula da su, ba wurin kwana na an ka zo ba. Kuma kai ƙoƙari ka dage ka lazimci masallaci. In zaka iya itikafi ka yi itikafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da wannan ayin itikafi, kuma ya kwadaitar da mu irin falalar da akwai cikin wannan itikafi. Waɗannan su ne ake son al'ummar musulmi su kula da su. Sannan kuma akwai abubuwan da ake son al'ummar musulmi su kula da su. Mai azumi ya kiyaye waɗansu abubuwa wanda za su zama za su iya kare mishi azumin shi. Abu na gaba na farko daga cikinsu, mai azumi ana so ya kwarkwara bakin shi, amma kashi mai da kwarkwara baki kamar wasa. Ba laihi na ba mai azumi ya jika kanshi da ruwa, duka ba laihi ba ne. Abinda ba a so, malamai sun kawo saɓani, waɗansu sun ce mazhabar Hanbaliya da Shafi'iyya sun ce shaho ko hwali baya kare azumi, amma mazhabar Imamu na Malik ta ce duk mai shaho ko hwali da azumi ya kako zai ga wannan baki yana iya kare azumi. Kaga kenan wannan sai a kiyaye. Sawan magani ko ɗiga magani wanda zai kai ga makoshi a mazhabar Malikiya suna kare azumi. Sannan kuma amma jini ba, zub da jini baya kare azumi. Ko da mutum za a iya zuwa a ɗibi jinin shi baya iya kare azumi. Allura ba ta kare azumi. Malamai sun ka kawo mazhabin Malikiya allura sai wadda ta zama matsayin abinci ita ce dai za ta iya kare azumi. Sai rama yana iya kare azumi. Waɗannan duk ana son a kiyaye da su. Turaren hayaki yana kare azumi, amma turaren kamshi baya kare azumi. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mutum shi kula da su. Idan mutum ya yi amai shi ake ɗauke da azumi, in bai maida shi ba azumin shi bai kare ba, kawai ya kwarkware bakin shi kawai ya ci gaba da azumi. Mutum da zai sadu da iyalin shi sai kwana ya ɗauke shi ya tashi da janaba bai yi wanka ba, to ya ɗauki azumin shi, azumin shi na nan lafiya lau, kawai ya yi wanka kawai ya ci gaba da ibada shi, babu abin da ya ɓaci na azumin shi. Sai dai ku ko mata ku kiyaye, idan mace tana rege ko farkon wata ko fendemuwa ko kuma tsakiyar wata, sai ki zaka ki ce yanzu rana kaza na nika yi ko 27, to sai ranar 27 ta zaka, Tun baki ga jini ba sai ki ɗauka azumi, sai ki zaman ki baki ɗauka ba, kuma sai ki tashi wannan kuma sai baki ga jini ba. To wannan da ganganci da ki wannan ini azumin nan naki da ki kalle ka fara ta kama ki, in zaki ranko sai ki ranka shi, kuma sannan ki da azumi 60. Kuma cikin na cikin yin da 60, in ki 60 bi babu ko 56 kice bari ki tsaki huta, ki komo zero. Da haka kenan sai an kiyaye waɗannan abubuwa. Allah ka ba mu ikon kiyaye. Muna addu'a ga wannan ƙasashe namu Nijar da Najeriya da sauran ƙasashe na musulmi baki ɗaya. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali da zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ya karɓi azumin mu. Taqabbal Allah minna wa minkum salihal a'mal. Allahumma ij'alna min al-utqa fi hadha ash-shahr Ramadan. Allahumma ij'alna min al-utqa fi an-nar. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.